Assalamu alaikum maza masu son jima'i kullum, wanda kai baka da aikin sai son jima'i everyday. Irin kuma wani kuma har yake kai shi ga saboda yana so ya nuna shi jarumi ne, yana so ya dinga shan manpower. Jarumtaka ba sai irin ka je ka ba sai a gado ba ne zaka nuna mata ka kai jarumi ne. Akwai hanyoyin da dama da Allah Subhanahu Wataala ya nuna maka yadda zaka nuna zama kai jarumi ne. Abu na farko shine ka wadata da abinci, abin sha, sutura, wurin zama, ya zama da cewa tafi wa'ansu, ya zama da cewa kawaye ko dangi suna kwatance da ita. To shine ka cikakken, shine ka zama namiji, ka zama jarumi. Sai kuma wancan gurin, sai kuma sai aka manta, sai aka yi ɗabbaka wannan sunnan na kwanciyan fiye da wa'annan da ya kamata ku dinga ɗabbakawa. Wani baka bata ta ci ta ƙoshe ma, amma ka je ka sha manpower. To abu na farko abin da ke faruwa idan aka sha manpower, yawan shan manpower, saboda arewacin Najeriya yanzu ba ku da wani aiki sai tallan manpower, sai shan manpower, aikin kenan, maganin jima'i. Na farko dai abin da ke faruwa, halittan al'auran namiji yana farawa ne kamar haka. Na farko shi zuciya, ƙwaƙwalwa, idan lokacin da za ka yi wannan abin yayi, ƙwaƙwalwa zai gane cewa kana so fa ka yi jima'i. Sai kuma sai ya gaya ma zuciya, sai kuma sai kwakwalwan ya faɗa ma zuciya cewa fa ka yi ready fa, aikin ka ya zo. Wasu za su yi mamakin me haɗin zuciya da kuma al'auran namiji. Akwai babban mahaɗa sosai, saboda shi zuciya shi yake hura jini to the various parts of the body. Idan ya yi pumping wannan jinin, jinin ya bi ko ina ya zo, to dole al'auran namiji, wannan abin da ke sa shi ya tashi ya miƙe yayi kamar sanda ɗin nan, ba wani abu ba ne ba, jini ne yake sa shi yayi riƙe yayi wannan sandan nan. Wani ma yana cewa ta yaya jini zai sa wannan gurin ya miƙe? To jini dai shi yake sa wannan gurin ya miƙe. Al'ada kuma da kuma yanayin yadda Allah Subhanahu Wataala ya tsara girman tsarin tashin wancan al'amari kenan. Idan zuciya ta hura jinin nan gaba ɗaya various part of your body, jijiyan gurin suka mimmiƙe, gurin ya tashi kamar sanda. To idan ka zo ka sha kuma maganin erection, akwai risk na cewa wannan erection din zaka iya zama ya ka zama lasting, yayi lasting for like more than 4 hours. Yes, idan kuma abu ya fi minti 30, ya zo awa 1, awa 2, awa 4, bindiga za ka yi. Kuma idan jinin ya yi clotting, ya zama ba shi da inda zai wuce, ya daskare a gurin, ba shi da inda zai wuce, to kaga dole a samu an yi bindiga a wurin kuma an samu matsala. Dole sai an kai ka asibiti an maka aiki. Idan kuma ba a je da wuri ba, kaga an samu matsalan da za ka samu matsalan erection kenan, tashi kenan, ba zai dinga tashi ba a kowane lokaci. Abu na gaba shine hawan jini, heart attack ko heart problem. Zaka iya samun heart attack ko kuma heart problem idan dama kana da ciwon zuciya. Wani haka kawai zaka ji an ce ai zuciyar shi ya buga. Ba wani abu ba ne ba, in ka bibiya akwai wayannan magungunan da yake yawan amfani da shi wanda sun ma suna ƙara bugun zuciya, ƙarfin bugun zuciya. Let's say misali yanzu zuciyanka yana bugu 100 a cikin, yana bugu minti, a cikin minti ɗaya yana bugu so 100, kuma ka zo ka sha shi yana zo yana buga so 200 ko so 150, kaga ka bashi aiki fiye da yanda ka'idan shi yake. To kaga dole yau da gobe ana irin wannan abun, dole a samu matsala. Abu na gaba sai rashin bacci. Yes, za ka dinga samun matsalar rashin bacci. Na biyu kuma sensitive na wuta, na haske. Idan ka zai fara samun matsalan ganin haske da sauransu, saboda me? Jijiyoyinka suna overacting, kwakwalwanka yana sauri, kana speeding din komai na jikinka. Abu na gaba shine yawan barin jiki. Jikinka zai dinga kyarma, haka kawai jikinka zai dinga rawa. Yes, haka kawai jikinka zai dinga rawa. Allergic, zaka samu allergic. Allergic shine reactions, matsala na jiki, canjin yanayi wanda zai iya sa maka kumburi a jikinka, ko kuma rashes, kuraje, ko kuma wani abu nau'i na ciwon kai haka, yawan ciwon kai da sauransu. So ire-iren wayannan matsalolin ana iya samun su a yawan shan magungunan manpower ɗin nan rashin ka'ida. Akwai mutanen da aka gindaya musu sharuɗin su dinga shan da ciwon sukar, ciwon suga, shuga yani da sauransu. So shi ma sai sun je asibiti an gwada su, an tabbatar da eh ga abin da ya kamata a dinga ba su dinga amfani da shi tukunna. Amma ba haka kawai kawai ɗauka ke dinga sha ba, ko kuma ka ɗauka kawai ka dinga sha ba saboda ka birge, saboda kai jarumta. Assalamu alaikum maza masu son jima'i kullum, wanda kai baka da aikin sai son jima'i everyday. Irin kuma wani kuma har yake kai shi ga saboda yana so ya nuna shi jarumi ne, yana so ya dinga shan manpower. Jarumtaka ba sai irin ka je ka ba sai a gado ba ne zaka nuna mata ka kai jarumi ne. Akwai hanyoyin da dama da Allah Subhanahu Wataala ya nuna.
Maka yadda zaka nuna zama kai jarumi ne. Abu na farko shine ka wadata da abinci, abin sha, sutura, wurin zama, ya zama da cewa ta fi wa'yansu, ya zama da cewa ƙawaye ko dangi suna kwatance da ita. To shine ka cikakken, shine ka zama namiji, ka zama jarumi. Sai kuma wancan gurin, sai kuma sai aka manta, sai aka yi ɗabbaka wannan sunnan na kwanciyan fiye da wa'annan da ya kamata ku dinga ɗabbakawa. Wani baka bata ta ci ta ƙoshe ma, amma ka je ka sha manpower. To abu na farko, abin da ke faruwa idan aka sha manpower, yawan shan manpower, saboda arewacin Najeriya yanzu ba ku da wani aiki sai tallan manpower, sai shan manpower. Aikin kenan, maganin jima'i. Na farko dai abin da ke faruwa, halittan al'auran namiji yana farawa ne kamar haka. Na farko shi zuciya, ƙwaƙwalwa, idan lokacin da za ka yi wannan abin yayi, ƙwaƙwalwa zai gane cewa kana so fa ka yi jima'i. Sai kuma sai ya gaya ma zuciya, sai kuma sai kwakwalwan ya faɗa ma zuciya cewa fa ka yi ready fa, aikin ka ya zo. Wasu za su yi mamakin me haɗin zuciya da kuma al'auran namiji. Akwai babban mahaɗa sosai, saboda shi zuciya shi yake hura jini to the various parts of the body. Idan ya pumping wannan jinin, jinin ya bi ko ina ya zo, to dole al'auran namiji, wannan abin da ke sa shi ya tashi ya miƙe yayi kamar sanda ɗin nan, ba wani abu ba ne ba, jini ne yake sa shi yayi riƙe yayi wannan sandan nan. Wani ma yana cewa ta yaya jini zai sa wannan gurin ya miƙe? To jini dai shi yake sa wannan gurin ya miƙe. Al'ada kuma da kuma yanayin yadda Allah Subhanahu Wata'ala ya tsara girman tsarin tashin wancan al'amari kenan. Idan zuciya ta hura jinin nan gaba ɗaya, various part of your body, jijiyan gurin suka mimmiƙe, gurin ya tashi kamar sanda. To idan ka zo ka sha kuma maganin erection, akwai risk na cewa wannan erection din zaka iya zama ya ka zama lasting, yayi lasting for like more than 4 hours. Yes, idan kuma abu ya fi minti 30, ya zo awa 1, awa 2, awa 4, bindiga za ka yi. Kuma idan jinin ya yi clotting, ya zama ba shi da inda zai wuce, ya daskare a gurin, ba shi da inda zai wuce, to kaga dole a samu an yi bindiga a wurin, kuma an samu matsala, dole sai an kai ka asibiti an maka aiki. Idan kuma ba a je da wuri ba, kaga an samu matsalan da za ka samu matsalan erection kenan, tashi kenan, ba zai dinga tashi ba a kowane lokaci. Abu na gaba shine hawan jini, heart attack ko heart problem. Zaka iya samun heart attack ko kuma heart problem idan dama kana da ciwon zuciya. Wani haka kawai zaka ji an ce ai zuciyar shi ya buga. Ba wani abu ba ne ba, in ka bibiya akwai wayannan magungunan da yake yawan amfani da shi wanda sun ma suna ƙara bugun zuciya, ƙarfin bugun zuciya. Let's say misali yanzu zuciyanka yana bugu 100 a cikin, yana bugun minti, a cikin minti ɗaya yana bugu so 100, kuma ka zo ka sha shi yana zo yana buga so 200 ko so 150, kaga ka bashi aiki fiye da yanda ka'idan shi yake. To kaga dole yau da gobe ana irin wannan abun, dole a samu matsala. Abu na gaba sai rashin bacci. Yes, za ka dinga samun matsalar rashin bacci. Na biyu kuma sensitive na wuta, na haske. Idan ka zai fara samun matsalan ganin haske da sauransu, saboda me? Jijiyoyinka suna overacting, kwakwalwanka yana sauri, kana speeding din komai na jikinka. Abu na gaba shine yawan barin jiki, jikinka zai dinga kyarma, haka kawai jikinka zai dinga rawa. Yes, haka kawai jikinka zai dinga rawa. Allergic, zaka samu allergic. Allergic shine reactions, matsala na jiki, canjin yanayi wanda zai iya sa maka kumburi a jikinka, ko kuma rashes, kuraje, ko kuma wani abu nau'i na ciwon kai haka, yawan ciwon kai da sauransu. So ire-iren wayannan matsalolin ana iya samun su a yawan shan magungunan manpower ɗin nan rashin ka'ida. Akwai mutanen da aka gindaya musu sharuɗin su dinga shan manpower, su ne wanda suke da ciwon sukar, ciwon suga, shuga yani da sauransu. So shi ma sai sun je asibiti an gwada su, an tabbatar da eh, ga abin da ya kamata a dinga ba su dinga amfani da shi tukunna. Amma ba haka kawai kawai ɗauka ke dinga sha ba, ko kuma ka ɗauka kawai ka dinga sha ba saboda ka birge shi, kai jarumtaka. Allah ya sa mu.